Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanku da sake ziyartar wannan channel ɗin namu, a inda muke kawo muku waɗansu daga cikin kalmomin Turanci tare da fassarar su ga yarenmu na Hausa. A yau ma kamar kullum na ɗauko muku wasu daga cikin sinadaran girki da Turanci, sannan kuma a gefen kowanne ga fassararsu da Hausa. Kalmar mu ta farko, kamar yadda kuke gani, ita ce moringa. Moringa tana nufin zogale. Da Turanci moringa, da Hausa zogale. Kalma ta biyu kuma tana nufin locust beans. Kalma ta biyu ita ce locust beans. Locust beans wato yana nufin daddawa. Daddawa wadda ake miya da ita kamar miyar kuka ko kuma ake yaji da ita. So locust beans shine daddawa. Kalma ta uku ita ce chili pepper. Chili pepper wato yana nufin barkono. Chili pepper, barkono. Kalma ta huɗu ita ce baobab. Baobab wato yana nufin kuka. Kuka wacce take fitowa bishiyoyinta ga suna a daji, idan aka fasa cikin ƙwallon nata zaka ganta ga ta nan fara haka, to ita ce baobab. Baobab kuka kenan. Kalma ta biyar ita ce spinach. Spinach, spinach wato yana nufin alayyahu. Kar ka ce spinach, spinach. Wannan a ɗin ana furta shi ne da sound na e. Spinach, spinach, alayyahu. Kalma ta gaba ita ce beans cake. Beans cake, beans cake wato yana nufin ƙosai. Ƙosai da Hausa, da kuma English ana kiran shi da beans cake. Kalma ta bakwai ita ce date. Date, date yana nufin dabino. Dabino shine date. Dabino wanda normally mun san shi, gashi nan ana sayarwa ta ko'ina, wato date shine dabino. Kalma ta takwas ita ce garden egg. Garden egg, garden egg yana nufin yalo kenan. Yalo wanda muka sani akwai shi shi ma nau'i kala kala, akwai koren shi, akwai farin shi, a farin ma akwai manya, akwai kuma ƙanana. So garden egg shine yalo. Kalma ta tara ita ce doum palm. Doum palm, doum palm wato doum palm yana nufin goruba. Goruba ita ma dai kamar yadda ga ta nan dai a ko'ina ana siyarwa, musamman ma yara suna mu'amala da ita sosai. So doum palm ita ce goruba. Kalma ta 10 ta ƙarshe ita ce sorrel. Sorrel wato yakuwa. A zahirin kalmar gashi a rubuta nan sorrel, amma a yanayin da Turawa suke furta ta, suna furta ta ne a sorrel. Wannan e ɗin ana furta shi ne da a, wato sorrel, sorrel, yakuwa. To a nan muka kawo ƙarshen wannan darasi namu na yau. Daga ƙarshe muna kiran ku da ku danna like, ku yi subscribing, ku danna notification bell, sannan kuma ku yi sharing domin yan uwanku su amfana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.